Ah, kai, babban mutum.
Ah.
Kwana biyu. Ya gida, ya aiki?
Kwana biyu. Lafiya ƙalau wallahi.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Kwana biyu, ina ya na ganka duka a hargitsa a firgice, ina za ka?
Najeriya ta ɗau zafi.
Eh.
Dole tsumburi.
Najeriya ta ɗau zafi, gaskiya, gaskiya ne.
Wai na suke kai abinci?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai ka san me?
Abincin nan.
Eh, ni ma abin da na fuskanta a ƙasar nan na rasa gane mata. Ka kwana ka wuni ba abinci, ba ma ka ci ba, ba barantana ka san me za ka yi ma har ka yi bauta da za ta cika cikakkiya.
Idan ka ci
Sai ka ga mutum ya akwai radda fa sallah fa ake aka kawo abinci, amma assalamu alaikum wanda gudu ya tafi rifka abincin ya manta ma da sallah yake, saboda daman yunwa yake. He da aka gama aka ce he da aka idar da sallah, he na je na ce, "Malam, me ya faru?" Ya ce tun safe rabon shi da abinci, kuma yanzu gashi magariba za a yi.
Kuma ga yara.
Ya ce to hi ga baki ɗaya abincin ne a gaban shi.
Ga yara.
To kaga kuwa ya za a yi a ce ba a tausaya mutanen ƙasar nan ba, kuma a ce wai dan Allah mu ai ni ga baki ɗayan dai ba Kwankwaso ba a ƙasar nan, to kawai eh kwanda ma mu koma Nijar mai zaman mu.
Sun san da zaman ka?
A to ina suka sani? Ina suka sani? Kai kaga zo mana.
Sani ba. Zo mana.
Ina za ka haka? Ina za ka haka? Ya gida? Alhamdulillah. Baka san mu ba ko? To amma ina za ka? Na ga yanayin kamar wani guri kake hanzari kake, ina za ka? Nijar kuma?
Nijar kuma.
To me za ka yi a Nijar? Kiwon raƙuma.
Kiwon raƙuma.
To ji nake kai ɗan Najeriya ne.
Me zai kai ka Nijar?
To a'a, kaga zo mana.
Zo mana, zo.
Dakata. Me za ka yi kiwon raƙuma ka tafi Nijar?
Ta fi zaman lafiya ne.
Eh, Nijar akwai zaman lafiya, to amma kana ji ƙasar ka ce fa nan. Ƙasar ka ce fa nan. To kuma inda ka tafi Nijar?
Ai Nijar ta fi zaman lafiya.
To faɗa mana da ba za mu san labarin ka ba ni to faɗa mana labarin ka.
Ba zan baku labari na bai.
A'a, Kaga ba za mu baka ka bar ƙasar nan ba.
Zo mana, zo mana.
Kana ji, ba za mu baka ka bar ƙasar nan ba. Ai kana kallon dukkan mu, in ka ga mu ba zubin yan wancan layin ba ne. Ko ka gani? Ka ga ba ka ga jar hula ce a kaina ba? Ka faɗa mana labarin ka. Faɗa mana me yake faruwa.
Za mu wanke ka.
To yanzu zan gaya muku labari na.
Eh.
Yanzu abin da nake so a ƙasar nan.
Eh.
So nake.
Da kallo ni, kallo ni, dan tsoron ba na so ka gudu. Na fi so a warware matsalar nan. Ina matsalar babba ce, amma faɗa mana labarin.
Kana ji na?
Eh.
A ƙasar nan abin da nake so. Shugaban nake so.
Eh.
A lokacin Kwankwaso na da.
Eh.
Yara 'yan makaranta suna samun abinci.
Eh. Eh.
Ka san da wannan?
Na san da wannan.
Haka matan aure suna samun tallafi.
Ka tuno mun, ka tuno mun ba. Ka tuno mun ba.
Abin da
Ka tuno mun ba.
Irin wannan.
Kana ji, kana ji. Ina yana
Irin wannan shi ne ba ma so mu gaya musu irin wannan matsala.
Malam, na gama fuskantar matsalarka. Ƙasar nan ta yi zafi, kake so ka bar ƙasar nan. To wallahi ba za mu bar ƙasar ba, ai ba su kaɗai ne 'yan ƙasar ba. Mu ma muna ƙasar. Kawai ka ina ka karkada ƙuri'arka, idan ƴaƴanka ba su da rijistar zaɓe su je su yi rijistar zaɓe. Ina mai ni ma da ita nake yawo.
Ka ganta na.
A ran nan da na kwanta na ga an yi taro, wallahi na zata zaɓe ake, a guje na je nake cewa gatawa gatawa, sai aka ce ai zaɓen bai ƙara so bai haura shekara ɗaya, amma fa mun kace kace da su. Kana ji, ka kwantar da hankalinka. Yanzu tunda Allah ya sa na ganka a firgice da alamun yunwa ce dai ta koro ka ta sa ka baro gida, to su in ka tafi yayan naka ya za ka yi da su?
Ai ni har na haɗa musu keken sun tafi.
Sun yi gaba. To kaga kai ganganci, ƙasar nan tamu ce.
To da
Su fa wayancan, mu fa mu ne asalin ƙasar.
Da su wa suka tafi?
Mu ne asalin ƙasar.
Sun san hanya?
Eh.
Sun san hanya ne?
Sun san hanya, to da ka tura su.
Ban sani ba.
Eh.
Ai mutan ba iya bata.
Eh. To kana ji, yanzu dai za mu san me za mu baka ka koma, dan Allah kai haƙuri. Ya kamata ɗan da ka zo haɗin gwiwa za mu yi maka sosai, mu baka wani abu sosai.
Ya kamata Wani abu za mu baka sosai.
Kar ka ji komai.
Kar ka ji komai.
A'a, kana ji, kar ka ji komai.
Sai ka sai buhun shinkafa.
Kana ji, ka sai buhun shinkafa.
Ka sai buhun shinkafa, ka sai buhun taliya.
Kuma Allah ya yarda mun ma alƙawari wannan saƙon naka zai je ga gurin injiniya Dr.
Eh.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
An mota za a siya.
Ka kwantar da hankalinka, za a baka sana'a.
Yau, za a baka sana'a yi.
Kaji, ka yi haƙuri, karɓi wannan, karɓi wannan, karɓi wannan, yawwa, karɓi wannan, yawwa, ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yawwa, ka yi haƙuri dan Allah.
Za a baka motar shiga.
Malam, ƙasa ta lalace.
Ya za a yi?
Ni ma yanzu ina ga gona ta ta bayan gari zan je in ga idan Allah ka san lalata ƙasar nan komai ya tabarbare.
Ba dai sayarwa za ka yi.
Ba wannan siyan ba.
Saboda me?
To ai ni din ma fa irin ne, ni ma fa irin barin ƙasar nake.
Da damar.
Amma wani lokacin jiya da naji hirar Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa na haƙura, ya ce 'yan ƙasa su yi haƙuri. To yanzu dai zan je, duk yanda kuma ta faru kaji. Yawwa.
To shikenan.
Kaji.
Amma kafan jika gona ko da gona ka sai da gona na ka kama gona ba gonakin mutane.
Za a zauna dai ba ci ba.
A?
Kawai dai kenan yanzu dai za mu haɗu.
Ka dai yi haƙuri.
Za mu haɗu.
Ka yi haƙuri.
Za mu haɗu.
Dinga haƙuri.
Za mu haɗu kaji. Za mu haɗu. Wannan mutanen ba su san tausayin mu ba. Za mu haɗu.